بسم الله الرحمن الرحيم. يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة. إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد. فإن كانتا اثنتين فلهما الثلثان مما ترك. وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wani farko na cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Shin malam, ya halatta a yanke wa mutum farce a harabar masallaci kuma ya biya ladan yankan farcen?
To, a wala Allah dalilin da ya sa wannan ɗan uwa ya tambaya saboda an hana ciniki a masallaci. To, gaskiya in dai dalili ake buƙata kai tsaye ba zan iya cewa e ko a'a ba in dalili ake buƙata in faɗi maganar in kawo hujja. Amma in harare na ne ina ga wannan baya cikin ciniki, saye da sayarwa. Ji nake ma yana tambaya ya halatta mutum ya yankan farce a masallaci da tunanin cewa ana cewa akwai malaman da suke cewa shi farcen najasa ne, to wannan kuma farce da aka yanke daga jikin ɗan adam ɗahiri ne. Gaskiya dai hujja ƙarara cewa farce kasuwanci ne, saye da sayarwa ne, yana daga cikin abin da aka hana, gaskiya ba da ilimi akan wannan. Wallahu alam.
Mai tambaya na gaba na cewa, don Allah malam, gaskiya ne cewar ga mana gawa tana yin fatalwa?
To wannan tunda muka tashi yara ana faɗi, kuma Larabawa wanda ya yi karatun adab su ma irin wayannan a Larabawan jahiliya suna da irin wannan da'awat na cewa wato fatalwa. Amma dai shari'a a abin da na sani dai ba ta zo da wannan ba. Amma hatta abu ne tun a jahiliyar Larabawa suna da irin cewa akwai fatalwa da sauransu. Amma cewa a shari'ance akwai, gaskiya ba da ilimi akan wannan.
Mai tambaya na ƙarshe na cewa, shin malam, ya halatta mutum mai mata biyu ko uku ko huɗu ya kusanci kowace ba ranar kwananta ba, bi ma'ana ya kusanci kowa da kowa daga cikinsu, ya halatta hakan?
To wannan matsala ce wacce malamai suka yi saɓani. Saɓanin ya haifu ne a ƙarƙashin ingantaccen hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa akan samu a rana manzon Allah ya kewaye matansa. Wani lokaci ma kamar da riwaya ta nuna tsakanin magariba da isha, bayan yi magariba ya shigo gida kafin ya tafi sallar isha, matansa tara duk yakan kewaye su. Wani lokaci da wanka, in ya fito daga wannan ɗaki ya wanka ya shiga wannan, wani lokaci kuma duk su taran sai ya kewaye su ya yi wanka ɗaya daga baya. Wannan duk riwaya ta inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To abin da ya haifar da sabanin, wasu sun ce wannan kususiyar Annabi ce sallallahu alaihi wasallam, wasu kuma sun ce ba kususiya ba ce. Wallahu alam, ni dai na fi gamsuwa da ra'ayin wanda suka ce ba kususiya ba ce, cewa Ɗaiɗaiwar al'ummar manzon Allah za su iya yin haka ɗin. To amma mu a yanzu ƙarancin ilimi da ƙarancin tsoron Allah, duk mutumin da ya haifar wa kansa irin wannan, to duk wutar da ta kunna a gidansa shi ya jawo, tunda ba cewa aka yi tilas sai ka yi ba. Kuma musamman ma idan kana yi ba tare da sanin mai kwanan ba, ina fata an gane. Amma cewar hakan haramun ne, to kuma wannan babu wani dalili. Imamu Malik a cikin Muwaɗɗa ya ce ƙololuwa ƙarshen abin da za a ce in ma akwai a ce makaruhi ne, shine in ka yi makaruhi shine abin da in ka yi ba za a baka lada ba kuma ba za a rubuta ma alhaki ba. Ya ce to ƙololuwar hakan, ina fata shine wannan, in ma akwai wani abu da za a ce wannan makaruhi ne za a ce. Amma haka a fikihun Hausa ana cewa ai shege a gida yake, wanda karuwa take zina ta haifa wannan suna ce masa ɗan zina. Wai shege shine wanda zai ɗauki kwanan ranar kwanan wata ya kusanci wata ta samu ciki, to wai wannan ɗa shine shege ne, shine shege, wal iyazu billah. Wannan magana ta yi muni, domin ta yi karo da hadisi ingantacce wanda yake cikin Bukhari da Muslim. Manzo Allah yana cewa alwaladu lil firash, shi ɗa shine wanda aka same shi a shimfiɗar aure. Duk ɗan da aka samu a shimfiɗar aure wannan shine haƙiƙanin ɗa. Kuma wannan mata duk da ba kwananta ba ne, wato ma'ana ta hanyar aure aka same shi. Kuma abin da aka kasa ganewa, musulunci fa ba saduwa ya ce a raba tsakanin mata ba, a'a kwana. Ina fata an gane. Kuma maganar kwanciyar aure a daidaita iyali, wannan yana daga cikin abin da Allah ya kore cewa bayi ba za su iya yin wannan ba. Walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Ba za ku taba iya yin adalci tsakanin matanku guda biyu ko uku ko huɗu, ka daidaita sansu a zuciya, ka kuma daidaita su wajen biya musu buƙatar aure adadin yadda ka yi a nan ɗakin can ma za ka yi wannan. Allah ce san ba zai taɓa yiwuwa ba, ko da kun yi kwaɗayin hakan ba zai yiwu ba. Sai dai fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqati, sai dai kar ka karkata a wajen wata, kai matuƙa wajen karkata, ita waccan a mai da ita kamar ba mai miji, kamar mai miji, kamar mara miji, shine mu'allaka. An gane ko? Kamar ka iya ce mata mai aure, ka iya ce mata mara aure, to kar ai haka. To wannan shine abin da zan ja hankali akan wannan. Amma idan ka wayar da kansu sun gane sun yadda, to wannan babu wani abu. Amma matuƙar za mu yi hakan, za mu jawo kanmu fitina. Ina fata an gane. Wannan shine, Allah ya samu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما. ولهديناهم صراطا مستقيما.